Assalamu alaikum, kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Ina fata kuna lafiya. Za mu have a quick discussion ne, wani guntun magana ne za mu yi. Akwai wani tambayan da wasu suka jefo to Qibla FM. Suna tattaunawa ne kan wani magana da ya gano position na Chief Imam of Ghana. Wannan position nan suna magana kan shi. Suka jefa ma Qibla FM, wai menene take nan? Wasu maganan gaskiya in ka ji ma shi baka mamaki. Amma kafin mu ci gaba da wannan maganan ga, za mu yi maganan nan ne direct. Ra'ayi na ake bayarwa, kana da naka, ina da nawa, suna da nasu, kowa na da nashi fahimta game da wannan discussion na. Amma wani discussion ne da yake ya kamata ka hold tight, ka fahimce discussion nan. Eh, sun faɗi nasu, let's go. Mun ma mu sake namu yanzu nan. Let's go. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Kan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala. Akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a kira mu duk lokacin da muke shiri. An muka buɗe phone lines, in kana da wani contribution, you welcome, ka kira ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Eh, ka tofa wani abin da yake yana da amfani fa. Ba za ka tofa kawai domin ka kuma kana da baki ba. Cikin ƙasar Ghana akwai position, wato wani kujera ne da gwamnatin Ghana yake recognize. Wannan kujera shine kujera na shugaban musulmai Ghana. Musulmai Ghana, ba Ghanaians ba, duka musulmin da yake kana cikin ƙasar Ghana, in ka shigo, ko kai dan Ghana ne ko bako ne, shugaban musulman shine Chief Imam. Current Chief Imam shine Sheikh Osman Nuhu Sharubutu, shine current Chief Imam nan. Muna fata Allah ba shi yawanci rai da lafiya. Amma wannan position nan, wata rana, wata rana an zo ana magana wa zai, wato zai zama the next Chief Imam. Shi ne tambayan nan. Ta wannan discussion ana yin shi ta kasa sosai, ana yin shi ta kasa. Akwai wasu da yake sun fara yi ma malumansu siyasa yadda za a yi su samu wannan kujeran nan in ba wannan dattijo bawan Allah Sheikh Usman Nuhu Sharubutu. Amma da yawan da ake push sunayensu kamar su zamo the next chief imam nan, in ka duba abin da kyau, ba su qualify ba. Eh, ba su qualify ba. Eh, akwai criterion da yake in ka duba kan ba su qualify ba sam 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 sam. Wani ke tambayan wai ce sa su sun ce wai za a yi chief imam a rotate, a cire kowane region daga Ghana, ya so a rotate wannan position na. In wani cikin jihar ga ya zo ta Northern Ghana, wani kuma ta Southern Ghana, Eastern Ghana, ta rotate wannan position nan. Domin wai bayan wannan chief imam ga ba samun mutumin kirki irin shi, ba samun wato adili irin shi. To shi sa su ya kamar haka rotating nan ya bari wannan position nan ya saura wurin nan. Amma ba haka ba, in ba samu wani kamar irin shi ba, to abin shikenan, kujerar ya zama tarihi kenan. In ji wasu, shi suna ga kaman ya kamata rotate. Wasu mutanen kuma suka ce a su bayan wannan chief imam su za su kawo imamun akidansu ne kawai, ba za a kawo mutum ɗaya ya zo jagorance wato musulman Ghana gaba dai ba. Akwai wanda suke da irin wannan fahimtar nan. Wani da ya tambaye ni wai shi yasa cikin criteria na me nike gani, na ce mishi gaskiya abin nan dai shawarar musulmai ne baki ɗai, amma din ka tambaye ni irin wannan magana ka ji wani ra'ayin da yake kai maybe baka so, amma ni na faɗi nawa. Nawa abin da na faɗi cikin na farko, na ce ya kamata wanda za a zaɓe the next chief imam ya kasance mai shi na between the age of 60 to 70. 60 to 70 years old. Kar mai shi ya fi wannan shekarun nan lokacin da mai shi zai hau kan kujeran nan. Between 60 to 70. In yayi nisa, 75 years. Amma below 60, kada ba wani Kara ba wani wani kujeran nan below 60 years. Sannan ka fi 60 nan kuma kaka wuce 70. In ka wuce 70 kuma kaka wuce 75 maximum. Ya ce wa me yasa? Ce wannan kujera na chief imamun nan kujera ne da yake aiki na da wuya, ba ƙaramin kujera ba ne, aiki za ka zo ka yi fawo. National Chief Imam da ke kan kujeran na yanzu ga wasu suka yi kallon shi suna mantuwa ne fawo, suna mantuwa ne. Abin da yasa na ce suna mantuwa ne, ya hau kan kujeran nan da lafiyan shi da ƙarfin shi fa, sannan ya girma ya manyanta kan kujeran nan. Sa all those years da yake ya zo ya zauna kan kujeran nan, aiki yake ta yi, aiki, aiki, aiki yake ta yi. Shi yasa in ka zo ka sa wani kan kujeran nan, shi ya zamana mai shin nan ya zo kan kujeran da sufan shi, da sufan shi mai shi zai zo kan kujeran nan. Tsakani da Allah, wani aiki ka kawo mai shi ya zo yi? Amma in dai mai shi na kan kujeran nan, shi ya girma yana kan kujeran, to wannan nan ya grandfather wannan kujeran kenan, ya yi sauran tafiyan shi da experience. Amma ka kawo zaka na da sabon chief imam, ya kamata zo da shi da lafiyan shi, yana nan da lafiya da ƙarfi. In shi kuma ya zo ya girma kan kujeran nan ne, in Allah ba shi yawanci rai, shi ya girma kan kujeran nan. Na farko kenan. Wani kuma, hey, maybe ya zo kan kujeran nan yana kan lokacin da al'umma za su ce ya kamata ya je retirement. Sun ce ya je retirement domin mai shekarun nan da yake da shi da aikin nan ba su tafiya daidai. Aiki ne mai wuya, amma sha Allah sa shi wannan current chief imam, duk da yawan shekaru, sha Allah ya ba shi ƙarfi, ya aikin nan for long time yana ciki. Amma ba haka za ta samun shi kullum ba, ba haka nan ba ne. Shi yasa wannan batun shekarun nan wani abu ne da ya kamata a consider. In za ka zauna kan kujera as the next chief imam of Ghana, ya kamata a consider mutum wanda ke between the age of 60 to 70, kada wuce 75. Wani she mutumin ne ce, wa me yasa na ce wanda ke below 60 kada ba shi kujeran nan? Yana tambaya na. She na ce mishi, kujeran nan na National Chief Imam of Ghana kujera ne na baba, na kuma kaka, sannan malamin nan. In kana kan kujeran na she kaman kai wani yaro ne ƙarami, immediately ka lose wani influence kan wasu mutane. Domin misali, wani abu ne ya tashi, shi aka ja ka doko wani yaro samari ya ci 40 years, aka zo aka aje shi kan kujeran chief imam, wai shine the next chief imam of Ghana, example. She a wani magana ya tashi, she shi wannan yaron ko matashin wanda aka za aje shi aka ce shine chief imam na at the age of 40, she ya aika ya ce wai a yi maza maza a je a kira mishi Alhaji kaza kaza kaza. Wannan alhaji nan ya ci 60, ina da 'ya'yan shi da jikokin shi. She ya shi wannan mai 40 years ya ce ka ga mishi na ce zo gida wuri na ranar Laruba lokaci kaza. Kaga immediately wanda aka aike a ja kiran nan zai ce, duba yaro kankani mai rashin kunya. Ya ce, duba yaro kankanin ga ka kira ka ce za kira ni gida in zo ranar Laruba ƙarfe kaza. Ba zai respecting shi ba, domin yana gan kamar dan shi ne. Sai sa wani wannan get go ya lose wannan advantage shekarun nan. Amma dai mutum ka bi saman 60 years, in ka aika a kira wani, in mai shin bai duban ka malami ma, ya duba ka baban shi ko kakan shi ko kanin shi ko wani yayan shi ya zo. Shi ne abin da ke da amfani mutum da ya wuce 60 years da kada ji a kawo wani da yake yana below wannan shekaru na gaskiya bai serve good, bai yin kyau. In ka ci 70 kuma ne, ka gan duka kana da wannan ka command wannan respecting nan na baba, na kaka, na yaya, na ka gani ka command. In ka ce yanzu ga kaman National Chief Imam Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu. Da ya aika ya ce a je a kira ka, yana bukatan ka ka zo gida wurin shi. Wani da wani ne da ka ce ka girme shi. Shi yasa wani na nan za ka yi girman kai ma ka ce, "Hey, kai ba malaminka ba ne." To kana ka duba shekarun su ka san kamar babanka ne ko kakanka ne. Sai ka gan ka girmama, ka karbi invitation nan, ka zo, ka zauna, abin da za a yi kuma a gaya maka shawaran da za a yi da ka a yi da kai. Advantage nan kenan. Da yawan mutane in ya kira su, ya ce a kira su, suna duba wannan abin nan, su show musu respect, su tafi wurin nan. To inda kamar wani matashi ne 40 years ko 35 years aka ajiye shi wannan wurin nan, ya yi komin karatun da yake da shi da ilimin shi, ba zai command irin wannan respect nan ba. She da shekaru, inda shekarun ke zuwa kuma handy kenan, shi da shekaru. Shi yasa ya kamata between the ages of 60 to 70, kar ya wuce kuma 75. In ka wuce 75 fa, wani ke tambaya. Sai na ce in ka wuce the age of 75, ka overqualify, ka tsufa da yake aikin na ya maka difficult. Wannan shine domin wannan position nan ba position shan ataya ba ne fa, ba inda za ka ya ba za ka zo ka zauna kana shan ataya ba ne. Ku duba irin aikin da bawan Allah ga ke yi, current chief imam nan. Kai kawo yake yin dare da rana, kuma ya fara tun yana young, ya zo grow, ya yi manyanta cikin position nan. Shi yasa amma in ka zo da sufancinka, me za ka zo ka yi? Shi ne tambayan nan. Za ka zo ka zauna ne ka doki kujeran na ma, ka doki responsibilities nan kuma ka ba wasu mutane. To wannan mutanen kuma ba su yi abin da ake gan ka za ka yi. Shi yasa ya kamata wanda za a ba shi, shi zai yi aikin nan, kamar yadda current chief imam yake aikin shi. Amma ka ja kawo wani matashi yanzu ne wani ya zo zauna kan kujerar nan, ya lose wannan, bai command wannan respect nan. Wani ke tambaye wasu sunan shi Abdulkarim Yakub. Ya ce wai yana tambayan shin wanga a musulunce kenan wannan tsari? Don wa kana tambaya ne, a musulunce ne wannan tsari? Eh mana, a musulunce ne. A musulunce ne mana. In dai kana tambaya, a musulunce ne. In dai kana neman kari kuma ne, she ka zo. Amma ni na ga maka da musulunce ne. Ka doke shi haka nan. In ba ka ce ba haka ba ne, to kai kuma kaya ka zo ka yi magana, ka tufa na bakinka yanzu nan. Ko da yake mun zo da wannan tattaunawan ga ba mu wani short notice ne, amma kaya ka kira, ka zo ka tofa albarkacin bakinka kai kuma. Kamar da na faɗi, ya kamata kana between the ages of 60 to 70, ka wuce 75. In ka wuce 75, she ka zo kana kwadan na National Chief Imam, to shi mu ce kai wasa ma mun ce kwadai ya kawo ka. Amma in dai ka zo kan kana between the ages of 60 to 70, she kai girma kan kujeran nan, wannan excellent, ba laifi. Wannan ka zo da karfinka kan manyanta kan kujeran nan, ka ci gaba da aiki with experience. With experience. Sa'an nan kuma cikin maganan da na yi, na ce ya kamata in da ka zamo the next National Chief Imam of Ghana, in kana son ka doki wannan kujeran nan, ya kamata kana da residence, ka zauna for 5 years cikin Accra, Ghana. Ya kamata kana da residence kuma ka zauna wurin nan for 5 years cikin Accra, Ghana. In baka da kujera, ba ka zauna cikin Accra for 5 years ba, she ka ce kana neman wannan kujeran na National Chief Imam, da an ce an baka, za ka tattara kayanka ka sa cikin mota, ka sassa tabarmanka, ka suke da wannan fahimta, ba ni ra'ayi da su sosai. Wannan mutanen da suka ce wai ya kamata a kawo maluma jaraba su zo su zauna su rubuta wani exam, Examination na testing su, wanda ya fi ƙoƙari, wanda ya fi ƙoƙari, wai shi a bashi wannan position na National Chief Imam cikin maluman da zai pass wannan testing na. Na ce, a ai wannan criteria dai bai dace ba, domin akwai suna nan suna da ƙoƙarin wannan a zuwa yi exam su pass, amma mutanen kirki ba ne, kuma ba su da wannan other clouting da kake need ka put together ka yi ka lead musulman na, ba su da shi. Ita baya sai kan wannan kawai a ce wai za ba wani wannan position na, impossible. Amma in baka da residence daga Accra, baka zauna Accra for at least 5 years ba, sai ka zo kana neman chief imam position, ka zo kana neman kujeran Chief Imam of Ghana, ba kai ma kanka adalci ba. In kai malami ne, baka da residence daga Accra, baka live cikin Accra, Ghana for 5 years ba, sai ka taso kana son ka samu position na National Chief Imam of Ghana, ba kai ma kanka adalci ba, domin da an sako ka cikin Accra ka bace. Wurin kuma za ka zo na ka base, wurin za ka yi aikinka, ka bace, ba ka gane abin da za ka yi. Kamar da na ba da misali, in kana son ka zama shugaban ƙasar Najeriya, ba ka san Abuja ba, ba ka taba zama Abuja ba, kana wani kauyenka ne, she kake son kujeran kasan, she aka decide kamar bari a baka kujeran kasan Najeriya nan. Da aka baka, she ka kwashe kayanka da tabarma ka sa cikin mota, she ka dawo Abuja. Da ka zo Abuja nan, tsakaninka da Allah, ka prepare ka zo ka base wurin ka yi effective? No, ba ka prepare ba. Ka dai karɓi position shugabancin nan, amma inda za ka base ka command the person nan, ba ka san environment ba, ba ka san the ins and outs ba, ins of and out of the environment ba ka sani ba. Me za ka zo ka yi nan? Aikin da za ka zo ka yi bai yin effective. Yasa in kai kana between the age of 60 to 70 ko 75 the most, sai idanunka kana wish kamar in the future ka zama the next National Chief Imam of Ghana, to ya kamata kana da residence in Accra for at least 5 years. Ba ce ya kamata ka zama mutumin Accra ba ko ka zama haifaffen Accra ba, Musulunci bai da wannan, amma kana da residence wurin nan, ka san wurin nan, domin wurin za ka base. Domin da ka fi da wannan National Chief Imam of Ghana headquarters nan, in ka fi da shi wannan wurin, in ka tafi da shi wani wuri, shi kenan ka weaken shi, abin ya weak kenan, ya kai position ya ma mutu kenan. Shi yasa wurin nan ne ya kamata abin ya headquarters yana. Shi yasa wasu dai, based on wanga criteria suggestions ga da muka bayar, suggestions ya nuna muna dai kaman kana below the age of 60, kai dai ba mu son ka cikin wannan lissafin nan. In kana cikin below the age of 60, komin daɗin muryanka, komin irin yadda kake gan kaman ka haddace wani surori, kai dai ba mu bukatan ka ka zama the next National Chief Imam. Ka yi haƙuri, kai dai ka ta tafsiri tafsiri. Amma wannan position na Chief Imam nan yana da mixture da yawa, ababai da yawa da kake buƙata. Shi yasa Chief Imam da kan kujeran ya zama so unique, ya zama so unique, domin yana da wato wannan ya check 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 boxes nan, very unique, gifted. Ya zauna kan kujeran nan da ƙarfin shi, ya yi aiki dare da rana, har yau yana ciki. Shi ta fatan da muke yi, Allah ya kara mishi yawancin rai, ya bashi lafiya. Amma in lokaci da za a zo a yi wannan magana ya kai, wasu malumman da suke fata a ce su ne the next National Chief Imam of Ghana, in kana below the age of 60, in kuma below the ages of 60 to 70, between 60 to 70, in ka je kuma gaba 75, ka fi 75. In ka fi 75 kana neman wannan kujerar nan, za ka cuci al'umman Ghana ne, musulmai za ka cuce su ne, domin za ka zo ka ba position ba da sallah kawai ba no.
Kai kawo wana da yawa cikin karfinka nawa ne zaka je kai wannan abin? Shi sa Chief Imam da ke kai, Allah ba shi yawancin rai, ya sacrifice da ƙarfin shi tun yana da young yi aiki, yana kan kujeran kuma yana cin gaba yana aiki. Shi sa in ka zo ka ci 60, in ka zauna kai, ko 65 ko 70 or 75 the most, in ka fi 75, please, muna rokanka ka zauna gefe. Muna rokanka ka zauna gefe kuma ka bari wato wasu masu ƙarfi kadan su yi aikin nan. Amma wani matasan malumman da suka ci 45, 50, 35 da sauransu nan, su ko na'ibin chief imam nan kara ba su. Domin ba chief imam nan na'ibi ne. Sai ka doki wannan position ka je ka ba wani yaro ƙarami, wai shi malami ne ya ci 35 ko 40, wai yana da wani daɗin murya, yayi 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 yayi, wai shi ma in ka ba shi, she rubuto maka wani wasika da gaggawa ka zo gidan shi next Thursday 5 p.m., ya kawo takardar, zaka ce yaro kankani bai da kunya. Amma wanga dattijo chief imam da ke kan kujerar da ya baka wannan invitation, komin girman kanka dai, in dai kana da wani tausayi cikin zuciyanka, kana jin magana nan ka te, ko da ba wani ba, ka duba shi matsayin babanka ko kakanka. Ka gani amfanin yawan shekarun nan kenan ya play a role, ya ti da kai. Dan wannan da yake tambayan wai shi yasa addinance ne wannan tsari, ai mun ce mishi eh, addini ya yarda da shi. Kaga kun ga bai ya faɗi eh ba, inda ya faɗi a da ya ji e, ya faɗi e kuma ya ji a kan Qibla FM. Ai kun san da mun tofa kawai, mun sa abin da ya sa muka tofa maganan nan. Eh, da mun tofa magana mun sa abin da ya sa. Isa inda ya ce a da ya ji e, ya ce e ya ji a. Sai sa wannan akwai wasu brothers da yake na san mun yi alkawari kan mun zo mu engage kan wani wato panelist discussion ne. Wannan panel na muka zo mu engage, mun split opinion na don na kowa ya fito daban. Eh, na kowa ya fito da wani nashi ya fito, wani ya shi na ya fito, na kowa ya fito daban daban daban. Lokaci nan kuma su kuma su flow. Amma dai nan Qibla FM, in Fuadu Umar ya ce ka yi magana, in ka faɗi a, ka ji e, in ka ce e, to ka ji a. Shi yasa in baka son ka ji either, kai dai ka yi shiru. Amma ka kira ka zo ka faɗi, to mun faffaso mu shiga, mun faffaso mu shiga. Ya so lokacin nan ka san kaman ba gaya ka zo ba, ba gaya ka zo ba. Amma wannan abin da muka faɗi kaɗan ke nau, kaɗan ne. Amma dunda wannan wato ra'ayin da aka bayar, muna rokan Allah Azza wa Jal ya ba wato Sheikh Osman Nuhu Sharubutu, ya ba wannan bawan Allah yawanci rai da lafiya, ya ja kwanukan shi, kara mishi imani. Ya serve musulunci very well daga Ghana, ya yi shi for many years yana ciki. Allah ya taimaka ya ci gaba ya yi. Kuma samu irin shi ya yi wuya, ya yi difficult. Kai, kafin mu gama kuma, wannan bawan Allah Chief Imam Nuhu Sharubutu, kowa san shi, mutum ne da yake bai da wani iri wannan negative negative abin da yake wani shaye-shaye wani no. Tun yana young har ya shiga cikin ya manyanta, bai yi wannan abin ba. Haka kuma the next chief imam za a zo a cire, mun demand abubuwa da yawa cikinsu an yi test, ya make sure kamar mai shi ba san ka da wani shaye-shaye ba, domin wannan duka yana affect capacity mutum ya yi bayani, ya differentiate situation, ya break things down, ya aiki yadda ya kamata. Yasa duka criteria ne da ya kamata mai shin Yana da good moral character. In baka da good moral character, ka disqualify. Ba wannan ga yana da shi. Shi yasa wani lokacin ya kai in suka push duka, mun ce a yi drug test, an yi test, drug test duka shayi, an yi testing nan. In aka yi a wannan drug test, a make sure wanda ka zo ka kawo application, make sure baka wani shaye-shaye, ba ƙwaya, ba wani kai ko wani kasa. Yanzu wasu malumman da suke wani abin da yake ba shi ba ne zamanin ga. Bari in ga muku wani abu kan Cable FM kafin mu sallama. Wato Chief Imam of Ghana, Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu, very kind person, soul shi beautiful, very welcoming, yana da tolerant, ba masu mi ba ne, here and there it's alright. Amma dai wani shani shaye-shaye da sauran shi, tun yana matashin shi ba san shi da wannan ba. To wannan abin ya taimaka cikin aiki, ya bashi the good clean mind ya aiki. To haka kuma wanda zai biyo da zai ce yana son ya zama Chief Imam of Ghana, an yi testing nan a make sure kamar meshin ba shi wani shaye-shaye da wani kwaya-kwaya, ko jiya ma ne da yau, ko lokacin da yake samarin shi, duka an tutuba duka. Kuma in muka ci an yi wannan testing nan, ba muna cewa kaman she an gan mutum ka daddaure wannan abin kana busa ayaki sha an kama shi na yi. Da yawa wasu da suke yin wannan abin nan sun sa rigar maluma ma suna wannan amfani da ƙwaya da sauransu. In ba su so a kama su suna amfani da kwayan nan, she su ta sa cikin shayi. Haka suke yin su ta sa cikin shayi, ka gan mai shi ya dika shayi yana shashe kadan kadan, yana kamar yana wani karatu. Karya ne. Wannan lokaci na sun te ana an mix abin nan, kawo wani sabon hanya ne kada gane. To shayin duka shi an test, domin wannan position nan yana da very important, very very important. Yasa duk lokacin da aka ga wani ya leko ya show interest, kai in ka show interest ma, in kai ka kawo kanka, ka disqualify. In kai ka zo da kanka, wannan kuma ka disqualify, ba za a yadda ba. Da wasu na nan suna son abin, amma suka miko wuyan ci, kaga ya kawo kan shi. Don ka miko wuyanka ka nuna alama kana so, kai ka disqualify, ba nema ba kanan ba wannan position chief imam tare da kai. Sai dai an yi maka wannan screening nan duka. In screening ne in ya pass, komai ya clear, to shi ka move next stage nan. An yi bincike fa, domin zamanin ga abubuwan da yake mutum zai ɓoye baya dini ya yi suna da yawa, suna da yawa. Shi yasa samu irin Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu yana da wuya, yana da wuya, yana difficult. Shi yasa ya kamata a test mutane sosai critically, sannan a samu wato characters da yake ya dace a consider su for wannan position na. Amma duk wanda yake ka miko kanka kaman ka nuna kana son da no, kamar yadda bawan langai faɗi, gaskiya ne, background checks shikenan an yi duka, a duduba abin nan. Domin zamanin ga saboda social media da sauransu, in aka yi gaggawa ka ba wani da bai cancanci a bashi ba ga position, ana bashi ne ga an sako wani abu game da shi, boom, kan social media, ya kawo muna kunya, ya sana. To kaga wani abin ba za a ji daɗi ba. Shi yasa ya kamata yi background checks nan da kyau. Aka yi background checks a make sure kamar mai shi nan yana nan clean, shi mai shi ya proceed wannan kujeran nan, shi proceed. Da zu da na ce kaman ya kamata mai shin kuma yana da residence daga Accra for 5 years, ya zauna wurin nan. To kun gan in kuka ga wani malami ya fara yawo yawo cikin Accra yana tambayan prices gida nawa ne, kusa kawai ya miko kan shi nan, shi kuma disqualify. In za ka yi shin kai shin ka fito fili muka gan kamar kana yaka nan, mun san kaman kai kuma kana ba no, komi ya happen organically.
Kar ya yi too artificial. Yasa ya kamata dai kana da wannan residence wurin nan for 5 years, wurin zaka base. In dai kana Accra nan kuma ne, shi zamana wurin kake base already, then ka gani wannan batun residency nan bai taso ba because kana wurin nan already. Amma za ka fito wani region ka zo, sha ce wai an nada ka nawa, washe gari wai ka tattara tabarmanka da tasbinka ka su zuba cikin mota, kada almajiranka kun tashi kauyenku kuna zuwa kuna ta waƙa, kuna ta zikiri, wai kun zo wai an samu sabon chief imam. Yau first time ka shigo Accra, za ka zo ka zauna ka yi aiki, aikin ba ka yi. Ya kamata in and out, kana shiga kana fitowa, ka san environment nan, ka sani. Shi ne shi zai baka wannan baya a yi wasa da hankalinka ma. Ka set networking ka duka, kominka ya shiga. Wasu ejentoci masu sayar da gidajen kuma sun kakkara kuɗin gidajen kenan, tunda sun ji an ce ya kamata kana da residence. Allah ya sa mu dace. Muna fata Allah ya ja kwano kan Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu, ya wato ya taimake shi ya ci gaba da aikin da yake yi ma musulmai daga Ghana. Sa'an nan kuma duk wanda za a samo shi wata rana shi kuma ya zama chief imam, to Allah sa mai shi ya zama mutumin kirki, mai halin kirki kamar irin Sheikh Usman Nuhu Sharubutu. An ba irin shi ba ne, mai shi daidai kusa. Domin irin samun mutanen kirki haka yana ya kai 2000 years, sai a samu da wani 1000. Banda annabawa, banda annabawa, ina gwada tsakanin mutane da ordinary people, ina dadewa kaɗan. Amma kana nan ba na biyu biyu, ka san ba hadawa. Ko a ce wai irin wani su dai da suke kusa da annabawan nan, ba batun su muke ba, ku yi haƙuri. Amma ordinary people ana samu irin wanga mutane suna zuwa 2000 years. In suka zo kuma kadan kadan suke zuwa, ba su da yawa, ba su da yawa. Wasu kuma sun zo da yawa kuma ba gane su, ba gane su. Sai sa in summary, kamar yadda muka faɗi, in kana son ka zama the next national chief imam of Ghana, ya kamata kana between the age of 60 to 70. The most kaka wuce 75. In ka wuce 75 ka zo kana matsawa ka samu kujerar nan, ba ka yi ma al'umma adalci ba. Za ka zo ka zauna kan kujerar da tsufanka ne. Kuma wannan aiki, aiki ne mai wuya na kai kawowa. In dai ka shigo kana 60, she ka zauna kai kana aiki, wannan kan manyanta kan kujerar nan, maganan ka daban ne, ka ci gaba da experience. Amma ka zo da girman ka, tsufanka, ka zo ka zauna kai wurin nan, a duba. Wurin nan ne ya kamata a duba. That's one point kenan. One point. Wata baiwar Allah ta rubuto kan WhatsApp, wai yanzu ga ta kama shirin da wai sai sa Brother Fuad, wai Brother Fuad, wato shi sa in mai shi yana below the age of 60 bai zama kenan, wai yanzu ta kama shirin da. A ban ya Allah, Allah saka miki da alkhairi. Abin da ya sa na ce kada a consider wanda suke below wannan shekaru 60 years, da yawansu nan ba su command respect na baba da kaka. Kuma wannan kuma nan yana zuwa da ilimi da kuma wasu abubuwa ya bari ka yi ƙarfi kan kujeran nan. Amma ka je ka doko wani malami wai ya fito karatu Saudiya ko wani wai ya fito karatu wani wuri, yana da murya mai daɗi, yana yayi ja maka larabci mai kyau, ya ci kuma 40 years, shi ka ce zo doki kujeran nan. Akwai lokacin da wasu wani abu ke faruwa da ana duban shekarun wanda ke kan kujeran nan kuma a bashi wani consideration. Akwai wannan lokaci yana faruwa so da yawa.
To, ya zamana kamar mai shin ya yana dai wani 39 da ya zo sana wurin na yana gabin na gaskiya da yawa ba za su duba shi da wannan respect ba, abin ya reduce. To, shi ne abin da ya sa na yi wannan maganan nan. In dai mai shi na cikin 50 sin shi, maybe an ya consider shi as a naibi. Naibin kuma kada a sa shi kamar next in line, wanda in ba shi chief imam shi zai doki position na right away. Naibin ya kamata a samu kamar kusan biyu ko uku, ba na'ibi ɗaya ba, biyu ko uku. Na'ibi na farko ya kasance shekarun shi yana between the age of 60 to 70, no more than 75. Ya meet wannan criterion nan daidai irin nan wannan chief imam da ke kan kujerar nan. Na'ibi na farko kenan. Na'ibi na biyu shi yaya yana below the age of 60, domin shi ne za a ce yana training ne, yana karatu, yana practice, ana koyar da shi wato role, wannan role ya san shi chief imam, ana ba shi karatu yanda ake operate wannan position na. Yasa yana below the age of 50 ya koya abin nan. Amma in aka samu wani unforeseen wato abu ya faru, kun gan ba shi wannan matashin da ce kai ne next in line, shiga shiga ba. A naibi na farkon nan shi ne yake da criterion shi ya yi kama da the main chief imam na shi ya move cikin position nan. Har wa yau matashin yana cikin koya, yana cikin karatu, har shi kuma ya zo ya develop sosai. In ya kare shi kuma a mishi test, background checks shi ya fito, a duduba, make sure kamar shi kuma bai tattaba ba abin komin shi ya yi clean. Then from there shi a move forward. Wannan ra'ayi ne, ba aya aka sauko da shi ba, ra'ayi ne, kai kuma kana da naka. Ba hadisai ba ne, amma ba kuma gaya muka fada ba. Sai yasa na ce in ka ce a, in ka kiran ka zo ka ce a, mun ce maka ka ji e. In ka zo ka ce e, ka ji a. On Cable FM mun dawo mu zo mu yi wannan cikakken tattaunawa ga at the right time, mun sake muku sanarwa. Until the next presentation, suna na Fuad Umar, and I hope dukan kuka have a good day. Na ce muku salam.